النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da kawu Iliya, Allah ya ji kansa da rahama. A wannan yammaci na ranar Talata, 7 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci dan ci gaba da karatun littafinmu na Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz, littafin da Abdul Azim Badawi ya rubuta. Muna na a cikin Kitabul Janaiz. Mun zo daidai inda malam yake cewa ma yajibu lil mayyit, ma yajibu lil mayyit, abin da ya wajaba ga mamaci wanda za a yi wa mutumin da ya rasu. Malam ya ce wa yajibu lil mayyit ala man hadarahu min ahlihi aw ghayrihim arba'ata umurin. Yana wajaba a yi wa mamaci, ma'ana yana wajaba akan wanda suka halarci rasuwarsa shi mamaci daga cikin ahalinsa ko waninsu, to yana wajaba su yi masa abin da ke wajaba a gare su shine abubuwa guda huɗu. Mamaci za a mai abubuwa guda huɗu. Mun yi magana a yadda yake in ya mutu idansa zai bi inda aka yi da ransa, da yadda ake rufewa, da yadda ake sumbata, da kuma irin addu'a da ya kamata a yi. To nan waɗansu abubuwa ne guda kuɗa. Na farko shine alguslu, wanka. Mamaci in ya rasu abin da yake buƙata shine wanka. Duk da a can cikin littafin sai ce gasluhu wa takfinuhu wa salatu alaihi wa dafnu, ma'ana yi masa wanka da sa mai likkafani da yi mai sallah da kuma binne shi. Wannan su ne abubuwa guda huɗu. An gane ko? Bayan gama maganar, akwai maganar wato bashi da kuma wasiya, amma dai wannan abin da za a yi masa wajen binne shi ina abubuwan guda huɗu: wanke shi, sa masa likafani, yi masa sallah da kuma binne shi. Awwalan, na farko, al-ghusl shine wanka. Wa wujubuhu ma'khudun min amri an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bihi fi ghairi ma hadithin. Wajabcin yau mamaci wanka an samo shi ne daga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda ba ƙwaya ɗaya ba, ma'ana hadisai daban-daban. Abu na farko ko hadisi na farko, fil muhrim alladhi wa qasadhu naqatu, ko ba Allah da ya harama da aikin haji dabbasa ta faɗo da shi ya rasu. To a wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iksiluhu bima'in wa sidrin, ku wanke shi da ruwa da magariya. Lafazin iksiluhu kaga wannan umarni ne, shi kuma umarni dama idan babu wata karina da ta kawar da shi daga asalinsa to wajibi ne. Wannan al'aslu na amur shine wajibci. Hadisi na biyu, qauluhu sallallahu alaihi wasallam fi ibnatihi Zainab radiyallahu anha. Haka lokacin da yarsa Zainab ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce igsilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an, igsilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an, cewa ku wanke ta sau uku ko sau biyar ko sau bakwai. Wannan hadisan guda biyu da su ne malamai suka kafa dalili da ire-irensu cewa wanke mamaci wajibi ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni. Abu na biyu, sifatul ghusli, sifar wankan, yadda ake yin wankan. An Umma Atiyata radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahunna fi ghusli ibnatihi ibda'na bimayaminha wa mawadi'il wudu'i minha. A hadisin Umma Atiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga su Umma Atiya a lokacin da za su wanke yarsa da ta rasu, sai ce ibda'na bimayaminha, in za ku yi mata wankan ku fara wanke ɓangaren dama sannan ɓangaren hagu, wa mawadi'il wudu'i minha, da wuraren Alwala daga jikinta. Kaga bayan tsarki sai alwala, sannan kuma sai raba jiki biyu, a wanke ɓangaren dama sannan a wanke ɓangaren hagu. Sannan za a wanke sau uku ko sau biyar ko sau bakwai ko sama da haka idan buƙata ta samu cewa kila ko akwai datti ko abin da ake so a kawar. Idan bakon ma ba zai kawar ba, za a iya zuwa ga tara, za dai a ringa yin mara-mara. Wa anha qalat, daga dai Ummu Atiya tace: dakhala alaina an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa nahnu naghsilu ibnata, faqala igsilnaha thalathan aw khamsan aw akthara min dhalik in ra'aytunna dhalik, bima'in wa sidrin, waja'alna fil akhirati kafuran aw shay'an min kafur, fa idha faragtunna fa'adhinnani. Falamma faragna آذناه فألقى إلينا حقوه فقال أشعرنها إياه. وأنها قالت: فدفرنا شعرها ثلاثة أفلاس قرنيها وناسيتها. وعنها قالت: فدفرنا شعرها ثلاثة قرون وألقيناها خلفها. Wannan hadisan duka suna cikin Bukhari da Muslim, duka ruwayar Ummu Atiya da hadisi na farko da na biyu da kuma wannan guda biyun na ƙarshe. Abinda wannan hadisin yake cewa shine Ummu Atiya take cewa da khala alaina annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shigo gurin mu, wa nahnu naksilu ibnata, alhali a lokacin mu ko muna wanke yarsa da tarasu, muna cikin yi mata wanka, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce iksilnaha thalathan aw khamsan, ku wanke ta sau uku ko sau biyar, au akthara min dhalik, ko sama ma da biyar, in ra'aytunna dhalik, in kun ga yin hakan yana da fa'ida, ma'ana ko akwai dattin da ba a gama da shi ba kuma dole sai an ƙara akan adadin, to sai a ƙara. Za ku wanke bima'in wa sidrin, da ruwa da kuma a magarya. Waja'alna fil akhirah, wanki na ƙarshe ku sa kafuran, kafur ko turare, aw sha'an min kafur, ko wani abu daga kafur. Fa idza faraktunna fa'adhinnani, idan kun gama wanke ta a haka, to abin da za ku yi min shine sai ku sanar da ni. Falamma faragna adannahu fa alqa ilaiha haqwahu. Haqwa shine al-idhar, ma'ana gyautu. Manzo Allah ya ce idan kun gama ko ku sanar da ni. Da muka gama sai muka sanar da shi, sai zo sai ya jefa mana wannan wani zani ko izar ɗin shi. Sai manzo Allah ya ce ash'irnaha iyya, ma'ana ya zama shine zai fara bin jikinta, ma'ana ku sa mata shi, to kafin wannan ko lifafa ta biyo baya ko kuma shi ya zama a matsayin lifafa. Amma abin da ake nufi da wannan shine ya zama shi'araha. Idan an ce shi'araha, ana nufin athawbul ladhi yali jasadaha, shine tufafin daga shi sai jikinsa, daga shi sai jikinta. Manzo Allah ya ce ku yi mata haka, ku sa mata shi. To idan mun kalli haka, mu kalli sifar wanka na mamaci da sifa ta tufafi. Bari in ƙarasa hadisan. Sai kuma take cewa, Ummu Atiya take cewa sai muka yi mata kitso guda uku, kitso guda uku, kitso guda uku zai zama akwai biyu a nan, akwai ɗaya a gaba, akwai ɗaya, wannan shine nasiya, wannan yayo gaba, sai kuma wanda suke kama da ƙaho, ma'ana gefe da kebe, haka suka yi mata wannan kitsan. A ɗaya riwaya suka ce a'a, dukansu muka yi mata su guda uku, da muka yi guda ukun gaba ɗaya sai muka wurga su baya. Kaga anan sifa biyu, har nasiya ɗin har wannan karnan guda biyu duka ana jefa su ina baya, kamar yadda wannan hadisin na biyu ya faɗa. To kaga ashe abin da ake yi mace a wajen wanka abubuwa ne kamar haka. Na farko za a yi amfani da magariya da ruwa. Idan aka rasa magariya da ruwa fa, za a iya amfani da wani abu, za a iya substituting kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Imamun Nawawi yayi wannan maganar. Za a iya sa wani abu da zai sa a samu tsaftacewa, Inda wari da zai raba wannan mara wato mamaci da wari. Sannan an tashi wankan, za a yi wanka ne sau uku. Amma na ƙarshe me ake sawa? Ana ake sa turare. Za a yi sau uku ko sau biyar ko sau bakwai. In buƙata ta sa a wuce guda bakwan da dalili, babu laifin an wuce guda bakwan. Wannan babu laifi. To sannan wajen wankan, dama da tsarki ake farawa. Bayan tsarki sai mai sai wuraren alwala. Bayan wuraren alwala sai kuma shi wanka din. Wankan wannan nassin hadisin ya nuna a fara da ɓangaren dama kamar yadda ake wankan janaba. Wankan janaba an so, muna gane, akwai sifa ta kamal, akwai ta ijiza. Da haka idan mutum ya zo yi wankan janaba ba tare da ya tsaga jikinsa ba, ya wanke nan, ya wanke nan daban, in ya zuba kansa ruwa ya yi wankansa, wanka ya yi. Wannan sifa ce ta ijiza. Ko gawa idan aka zo aka wanke ta ba tare da an tsaga jikinta ba, wanka yi. Amma saboda wannan umarni na manzala salama, to an so a raba ɓangaren jikin dama daban, ɓangaren jikin hagu daban, a wanke su. Bayan me? Bayan tsarki, bayan alwala, sannan sai wanka. Mun gane wannan? Man yatawalla al-ghusl, to waye zai jibinci yin wannan wankan? Wa ake so ya wanke mamaci? Yatawalla ghusl al-mayyit man kana a'rafa bi sunnati al-ghusl. Wanda zai jibinci wa mamaci wanka shine wanda yafi ilimin sanin sunnar wanka. In an ce sunnar wanka, ana nufin yadda ake wankan na gawa din. To wanda yake da wannan ilimin shi yafi cancantar ya je ya wanke. La siyama idza kana min ahlihi wa aqaribi, musamman idan wannan bawan Allah ya kasance yana daga cikin iyalan mamacin ko wanda suke da kusanci da shi. Li'anna alladhina tawallaw ghuslahu sallallahu alaihi wasallam kanu min ahlihi, domin annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka ɗauki gabarar wanke shi su ne iyalansa. Ma'ana in nace iyalai, ina nufin daga cikin danginsa ne aka samu wanda suka mai wanka sallallahu alaihi wasallam. Domin Sayyidina Ali yana cewa ghasaltu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam faja'altu anzuru ma yakunu min almayyit falam ara shay'an wa kana tayyiban hayyan wa maita. Yace ni ne wa manzo Allah sallallahu wanka. Yace wani abu na canji ko na datti ko na kazanta da ake gani a jikin mamaci ban gani a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah yana raye, yana mace ma Allah yana bashi kariya, yana kulawa da shi. Na duba ban gani ba, saboda manzo Allah ya kasance tayyiban, mai tsarki, hayyan wa mayyitan. Wato manzo Allah sallama yana mace ko yana raye ya kasance mai tsarki ne, da haka ba za ka taba ganin kazanta a tare da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Ko yana raye ko yana mamace, ba za ka taba samun wata kazanta a tare da shi ba. Wata gawa za ka iya samun ta yi bayan gida, wata gawa za ka ta yi wani abu daban, wata da datti a jikinta, saboda ɗacin mutuwa yana da yawa. Innal mauti la sakarat. Lalle mutuwa tana da ɗaci, tana da ɗaci. Babban abin da ke sa a samu sauƙin mutuwa shine imani da aiki na gari. Muna gane shi wanda ya rayu akan imani da aiki na gari, wani lokacin za a zare ransa kamar yadda za a zare gashi daga cikin kulli, haka za a zare shi. Amma wanda aka san haka kuma za a zare ransa cikin wahala, cikin damuwa. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa yajibu an yatawalla ghusla adh-dhakari ar-rijal wal untha an-nisa, wa yustathna min dhalika az-zawjan, fa innahu yajuzu li kullin minhuma an yatawalla ghusla al-akhar. Malam ya ce yana wajaba ya zama wanda zai wanke namiji ya zama maza ne za su wanke shi, sannan wanda zai wanke mace ya zama mace ce, mata ne. Sai dai an yi istisna'i, an keɓance waɗansu mutane guda biyu, su ne azzaujan, miji da mata. Su wannan kowanne fa innahu yajuzu li kullin minhuma an yatawalla ghusl al-akar, domin nan ya halatta kowanne ya wanke dan uwansa.
Ya halatta mata ta wanke mijinta, miji ya wanke mata. Me yasa? Saboda jiki da al'aurar juna a gurin su ba wani sabon abu ba ne. Dama can sun san yadda kowa yake. An gane? Da haka miji zai iya wanke matarsa, mata ta iya wanke mijinta. Amma in ba ɗaya ne daga cikin wannan ba, abin da aka fi so shine in dai akwai stranger, akwai wanda baƙo ne, mace ta rasu, wanda zai wanke ta ba wanda zai wanke ta ba mijinta ba ne. Muna gane ha? To a samu wace ƴar uwarta ta wanke ta. Ga namiji ya rasu, za a wanke shi, wanda zai wanke shi ba matarsa ba ne, ba matarsa bace, to sai a samu maza sai su zo su wanke shi. Amma in mace da mijinta, wannan babu laifi a ciki. Shine aka yi istisna'i. Istisna'i shine idan an faɗi hukunci sai a keɓe wani abu a ce ban da shi. Misali, sallar juma'a wajibi ce, amma sai aka yi istithna'i na wasu mutane, na daga ciki mace, na daga ciki yaro, na daga ciki bawa, na daga ciki matafi. To su wannan ba wajibi bace a kansu, amma sauran al'umma wanda ba wannan ba fa, to wajibi ce a kansu. An gane? Ana Aisha ta qalat law kuntu istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghassala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghairu nisa'i. Wannan kalmar ko gaji an ce law istadbartu min amri, a law istaqbaltu min amri mastadbartu, malamai suka ce wannan kalma ce ta tamanni na alkhairi da bakai ba, ba dan na fuskanci al'amari na ba to da na dawo, da ko ba wanda zai wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tana ba da labari ne bayan an wanke shi, mana ba dan lokaci ya ƙure ba da ni zan wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai zan ba ta wanke shi ba. Kalma ce ta tamannil khair bayan abu ya riga ya wuce. Da na san kaza da na yi kaza, law istaqbaltu min amri mastadbartu. Mun gane ko? Tace da ba wanda zai wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gairu nisa'ihi in ba matansa ba. To wannan an kafa hujja da shi akan cewa ashe mace ita ta kamata ta wanke mijinta, miji shi ya kamata yi mai ya wanke matarsa. Balma an yato yin hakan shine abin da aka fi so, miji ya wanke matarsa, mata ta wanke mijinta. Wa anha qalat, wannan hadisi yana cikin Sunan Ibn Majah. Wa anha qalat, daga dai Aisha tace raja ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min janazatin bil Baqiyya. Manzo Allah sallama ya dawo zuwa gare ni, zuwa gida, daga wata jana'iza da aka yi ta Baqi'a. Wa ana ajidu suda'an fi ra'si, a lokacin ina jin ciwo a kaina. Wa qulu wa ra'sa, ina ce wayyo kaina, ma'ana kan yana ciwo. Faqala sai ce bal ana wa ra'sa, a ni ne dai zan ce wayyo kaina. Sai ce ma darraki law mitti qabli fagassaltuki, ai ba abin da zai cutar da ke in kika mutu ni kuma na wanke ki. Da haka za a bari da damuwa, shi za a bari. Muna gane ha? Sannan wa kaffantuki, sannan ne miki likafani, sun masallaitu alaiki wa dafantuki, sannan ne miki sallah da binne ki, daga nan ke damuwa ta tafi a gare ki. Amma ni kuma da yanzu kin banni da wannan damuwar, ina damuwar rashin ki, ina damuwar kaza ɗinki. Wannan gabar tana daga cikin gabar da malamai suke cewa akwai sako na so a cikin nan gurin, domin ba annabi da yake yin ciwon kai ba, ita ke yi. Amma ta ce wayyo kaina, ce a ni ne zan ce wayyo kaina, saboda me? Saboda matata tana ciwon kai. Mana yana jin abin da take ji, kuma ya faɗi dalili. Ai ita in ta riga ta mutu, ai wahalarta ta ƙare, damuwarta ta ƙare. Abinda Annabi sallama zai wanke ta, ya sa mata likafani, ya mata sallah, ya binne ta, daga nan damuwa sai ta jawo gurin shi. Kuma wannan a fili yake, ka kalli matarka yanzu, idan matarka ta rasu, ai ta komai nata ya ƙare. Muna gane ha? Saboda abin da za ta fuskanta shine wankewa da kuma likafani da sallah da binnewa. Amma bayan nan bai zai cutar da ita? Manzo Allah ba ta garantin ba abin da zai cutar da ita.
Ba abin da zai cuce ta. An gane? Amma shi ta bi ta bashi da damuwa. To wannan hadisin ma an kafa hujja da shi akan cewa hadisi ne da ke nuna cewa miji ya wanke mace, mace ta wanke miji. Mun gane wannan ko? Malam ya ce tambihun, tunatarwa. La yushra'u ghuslu shahidi qatilil ma'araka. Ba a shar'anta wanke wanda ya shahada ba. Muna gane? Amma wanda aka kashe a filin daga, shahidin da ake nufi kenan. Banda wanda gini ya faɗo akwai mutu a ruwa. Banda wanda ta zo haihuwa ta mutu ko ciwon ciki, banda wannan. A'a, shahidin da ya je filin daga aka kashe shi, to shi ma wannan ba a shar'anta cewa a yi masa wanka ba. An Jabir ibn Abdullahi qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idfinuhum fi dima'ihim, yani yawm Uhud, wa lam yughassilhum. Wannan hadisin shi ma yana cikin sunanu a Abi Dawud, kai balma hadisin yana cikin Bukhari. Cewa Jabir yake cewa manzo Allah sallama ya faɗa ga waɗanda suka je yaƙin Uhud. Ga waɗanda suka je yaƙin Uhud. Ai an yi shahada a yaƙin Uhud. Wanda na daga ciki har da baban shi Jabir ibn Abdullah. Shi Abdullahi al-Ansari din ai yayi shahada a yaƙin Uhud. Muna ganewa? Har ma Jabir yake cewa mahaifina ya rasu ya ba ne da kanne guda 9. Lokacin da manzo Allah sallama ya kalle shi ya ce ko aure, ya ce eh yayi aure. Sai ya ce me ka aura, a bikiran am thayyiba, budurwa ka aura ko bazawara? Ya ce a'a, bazawara na aura. Manzo Allah ya ce halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuk, da ma dai a ce budurwa ka aura ta ma wasa kai mata wasa. Wannan me yake nuna? Duk shekarun kan ka aure budurwa kuma sai ka dawo yaro. An ringa wasan yarinta a gida. Eh mana, dole ne wannan. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawar aure Aisha. Aisha ta tare a gidansa tana da shekara 9. Tana da shekara 9. Manzo Allah lokacin ya haura shekara 50. Ita kuma 9 ta tare. Za ga wata sai su tsere. Kafin ta kiba aka yi tsere ya riga ita ta riga shi. Bayan ta kiba kuma aka yi tsere ya riga ta, har za ta fishe ce hadhihi bitilka. Rannan kin riga ne, ni ma na riga ki. Sannan saboda yarinya ce, in aka yi mata abin sai ta ɗau mataki. In manzo Allah sun ba sa shiri irin namiji da mata, ta sha ta shi da kansa ya faɗa ya ce ina ganewa in kina fushi da ni. In kina fushi da ni, in kika tashi rantsuwa sai ki ce wa rabbil Ka'aba ko wa rabbi Ibrahim. Na rantse da ubangijin Ka'aba, na rantse da ubangijin Ibrahim. Amma in muna cikin soyayya da faran-faran, in zaki rantse sai ki ce wa rabbi Muhammad. Na rantse da Allahn Annabi Muhammad. Kuma Allahn Annabi Muhammad, ubangijin Annabi Muhammad shine ubangijin Annabi Ibrahim, kuma shine ubangijin Ka'aba. Idan ta ce wa rabbi Muhammad ta rantse, in ta ce wa rabbi Sulaiman ma ta rantse, ai duk guda ɗaya ne. Duk ɗaya ne. In ta ce ma wa rabbi samawati wal ard, ai duk ɗaya ne. An gane? To amma wai rantsuwar ma ana yi ne saboda a sa sunan shi dan a tabbatar da ana ake fahimta ana shirye. Mun gane? Shi sa za ga lokacin da aka yi mata kazafi, bayan kuma ya warware aka ce ta je ta gode masa, ta ce a ita Allah za ta godewa dan Allah ne ba ta mafita. Duk wannan yana ma irin yadda mata da miji suke, da kuma yadda in ka auri karamar yarinya dole ka dan canja ka dan sauko. Kana shekara 40 ko 50 ka aure shekara 15, 16 zuwa 20, to sai ka dan sauko ƙasa. Kuma wannan koda ka kai matsayin limami, to ita a gurinta sai ka sauko. Koda kana ganin kai mai kuɗi ne a unguwa da kowa ke girmama ka saboda kuɗinka, to in ka je gurinta ba ruwanta da wannan kuɗin. Ko sarki ne kai, yadda ake zuwa a zube a gaban ka, to banda ita. Saboda mata suna da shu'umanci, suna da iko akan mazajensu. Ba ga wani bawan Allah ba da ɗalibai suka fusata shi daina karatu. Aka bi duk inda za a ba a je a lallamo malam ya dawo, malam ya ƙi dawo.
Sai suka ga wani plan. Za a biya kawo magana a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Ya ce a je a samu matarsa. Wani a San'ani. A je a samu matarsa. Ana samun matar, ta ce musu zai dawo. Sai ga malam ya dawo karatu. Da haka mutane aka ji ana ce a yanzu duk munan da muka je muka nemi alfarma malam ya ƙi, amma matarsa na magana. To malam sai ya dan faɗi wani baiti. Wai ya ce wai laisa shafi'u alladhi ya'tika mu'taziran mithla shafi'i alladhi ya'tika uryana. Wai wanda zai zo neman ceto a gurinka da zai zo babu kaya a jikinsa. A wanda zai zo gurin neman ceto gurinka da kaya a jikinta, mutum ne zo yana neman alfarma a gurin wasu, amma ya sa dogon rigarsa ko ya sa malam malam, ya zo yana roƙonka da Allah a je a yi karatu, da Allah malam a yi haƙuri, ku manya ne, amma da kayan sai zo. Ya ce to ba daidai yake da wanda zai zo neman ceto in zai taho kuma tsirara yake tahowa ba. Dala ba haka ba? To sai faɗi dalili. Shi sa za ga wani mijin yana yin wani abu a unguwa ka ringa cewa matar tare na shi, ba wani reni. Baka san me take masa ba. Baka san matsayinta a gurin shi ba. Wani matarsa ta fi duk ƴan uwansa. Kai wani ba dan kar a ce mutumin banza ba ne, matarsa ma ta fi iyayensa a wajensa. Amma ba zai yadda ya faɗa haka ba. Amma a aikace za a gane wannan. A aikace akwai wani malamin mu, wata rana muna gidan shi, sai nake so a kawo min nama a gidan. Sai ga uwar gida ta zo. Na zuga uwar gida, na ce wallahi gidan nan baki kango ne. Na ce in dare gidan nan baki nan ba wani haske, sauran matan duk kaza ne, ke ce ƙwaya ɗaya. Kawai aka ɗauko min namansa a cikin ɗaki aka kawo min. Da ta na suka ta kawai ta kawo min nama. Na ci nama, ya tambaye ni, a ina ka samu nama? Na ce a cikin gidan na aka kawo mun. Ya ce la ilaha illallah, wannan ya gama da ni. To na kamata sai a hankali, Allah ya sa mu dace. To wannan yaƙin na Uhudu, manzala sallama ya ce a binne su a cikin me? A cikin jinin su. Yana nufin ranar Uhudu. Da haka manzala bai ci a wanke su ba. Da haka a cikin jinin su aka sa su. Muna gane saboda hadisin Annabi sallama cikin Bukhari da Muslim ya ce ma min maklumin yuklamu fi sabilillah illa jaa yawmul qiyamati wa kalmuhu yadmi al-lawnu lawnu dami war rihu rihul misk. Wannan jinin na shahidi haka zai tashi a ranar alkiyama. Haka zai tashi. Gashi da jini ne amma yana ƙanshin turare, alama cewa mutum ɗan aljanna ne. To wannan Jabir da suka yi wannan tattauna da Annabi sallama, da ya ce masa da ma budurwa ka aura. Shi kuma Jabir dalilin da ya sa bai auri budurwa ba, ya ga an ban mai kanne guda tara, in ya auro wata budurwa ya haɗa sun zama su 10. Da haka sai auro babba wacce za ta kula da su. Shi sa shi aure da manufa ake yin sa, ba kawai ake yin aure ba. Na farko dai ka yi wannan ruwan kashe gobara ne, amma na biyu in za ka yi kai tunani, ka san dalilin da zai sa ka yi haka. Na uku ma haka, na huɗu dai wanda za ka yi ka tsaya kai tunani sosai, sai ka duba maslahar 'ya'yanka, maslahar matarka ta gida asali. Wannan uwar gidan dole sai ka kula da maslaharta, saboda uwar gida ta yi ƙoƙari. La'alla yadda uwar gidanka ta aure ka, su sauran da suka biyo baya kila ba su iya auren ka a wannan yanayin ba. La'alla zai iya yiwuwa da ta biyu da ta uku kila sai da kai gidan kanka, kila sai da ka zama established, kai kana da sana'a ko na aiki mai ƙarfi, la'alla ma kana da motar hawa, tana ganin ka face face a cikin matching dressing. To sannan sai ta yadda ta aure kaga ba irin waccan uwar gidan bace. Ita waccan uwar gidan ta aure ka ne in za ka yi kuɗin ma ka yi, in ba za ka yi ma duk ɗaya. Da kuma addinin musulunci na son wafa'i. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai manta da Khadija ba. Duk yadda yake son Aisha, an tambaye shi an ce man ahabbun nasi ilai, ya ce Aisha. Aka ce wa minar rijali, ya ce Abuha. Duk da wannan san da yake wa Aisha, amma bai manta da Khadija ba. Bayan ta rasu ma bai manta da ita, balle tana raye.
Amma maza yanzu kana samun ta biyu, to sai ka fara wulaƙanta ta ɗayan. To wannan ba ƙaramar taɓewa ba ce, kuma ba daidai ba ne. To wannan shine hikimar da yasa Jabir je ya auri bazawara. Mahaifinsa yana cikin wanda suka yi shahada. Har aka ce Allah ya yi magana da mahaifinsa ko da waɗanda suka yi shahada cewa su faɗi me suke so Allah ya musu a ranar alkiyama. Allah ka mana komai na biyu na uku. Daga ƙarshe suka ce abin da muke so shine a mayar da mu duniya, in mai da mu duniya a sake mu sake yin jihadi a kashe mu saboda abin da muka gani na karama na arziki da Allah zai mutumin da ya shahada. Allah ya ce ai wa katabna alaihim annahum ilaiha la yarji'un. Mun riga mun gama rubutawa cewa ba za su koma wato lahira ba, a duniya ba. Wannan yasa Allah ya sanar da saƙon cewa ga fa abin da suka samu, ga abin da kuma za ku samu in kun yi shahada. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin. Allah ce kada ku yi tsammanin wanda aka kashe a hanyar Allah matacce ne, a raye ne, yana gurin Allah Ubangiji, yana gurin Ubangiji yana ciyar da shi. Kuma suna murna da abin da suka samu na falala Allah, suna bushara da na ga bayan su da ba su riske su ma sun yi shahada ba, cewa mu Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa su ba tsoro a gare su babu damuwa. Allah ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna yin bushara da ni'imar Allah da suka samu da falala, wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minina, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala baya tozartar da ladan mu'mini. In dai kai shahada Allah ba zai tozartar da kai ba. Allah ya sa mu shahada. Thaniyan, abu na biyu, alkafanu, shine likafani da muke faɗa. Asalinsa alkafanu, Bahaushe ya ce likafani. Muna gane ha? Wa wujubuhu ma'khudun min amri an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bihi fi hadith al-muhrim alladhi waqasadhu naqatu igsiluhu bima'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbayn. Hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin bawan Allah da dabbarsa abin hawan sa ya kayar da shi ya rasu. To a wannan hadisin a nan aka samo wajabci na yin likafani. Don manzo Allah sallama cikin hadisin ya ce ku wanke shi da ruwa da magariya, sannan sai ce wa kaffinuhu fi thawbayn, sai kuma yi likafani da tufafinsa guda biyu na harami, da izar ɗinsa da rida. Dan izar shine wanda ake sawa daga ƙugu zuwa ƙasa, rida shine wanda ake sawa daga kafada zuwa ƙugu. To waɗannan su biyun da su za ku musul da shi za ku mai likafani. To faɗin cewa wa kaffinuhu umarni ne. To ashe idan mutum ya mutu za a mai lifafa, za a mai likafani. Malam ya ce wal kafanu aw thamanuhu min malil mayyit walau lam yakhluf ghaira. Idan za a siya mutum likafani, to in yana da likafanin nasa to za a ɗauko a mai amfani da shi. In bai da shi kuma a cikin kuɗin mamacin za a yi. Kuma ko da bai bar wata dukiya ba sai iya wannan dukiyar ta likafani, to za a ɗauka a likafani ko magada su haƙura. Muna gane ha? Magada su haƙura. Ka san wato yanzu zamani ne na sare da gado kawai. Matar ka jira take ta kana wani abu ka mutu kai gado, ƴaƴanka jira suke kai wani abu su mutu kai gado. Shi sa za ka ga in kana zuwa kotu, ni na yi case ɗin da ƴaƴan mutumin suka ƙi yadda a biya bashi, sai da aka haɗu da alƙali. Mutum ne fa da kuɗinsa ya tara, suna ganin in an biya masa bashi, kuɗinsu zai ragu, da haka ba za su yadda ba. Wanda in yaya ne masu albarka su ya kamata ma su nemo in bai da shi su biya masa bashi, ba haka ba ne? To amma nasa ma sun ce ba za a biya ba, sai da dabara da alƙali sannan aka biya masa wannan bashi. Kuma bashi yana hana mutum shiga aljanna har sai an biya. Farkon al'amari Annabi sallama in aka samu mace, mun karanta a baya, mun karanta, idan aka samu mutum ya rasu, manzala ce ana bin dan uwanku bashi, suka ce to shi ba zai mai sallah ba.
Maka ɗauko abu hadisin Abu Qatadah al-Ansari, ga wani mutum ya mutu ana bin sa dinare guda biyu. Manzala ya ce ana bin sa bashi, aka ce eh, nawa ne? Dinari ne guda biyu. Manzala ya ce shi ba zai mai sallah, ku abokin ku sallah. Da haka Abu Qatadah ya ce ya ma'aikin Allah, ni zan biya. Sai ya ce to wannan bashin yana kanka kuma yana kan dukiyarka. Sannan aka manzala ya mai sallah, sannan aka je aka binne shi. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya game da shi sai ya ce ya wannan dinarin guda biyu an biya? Manzala bai manta ba sai ya tambaya, ya wannan dinarin guda biyu an biya? To shi sa ga ita duniya a daidai wannan lokacin ba wani abu ne da zaka je dole sai ka tara ta ta yake halal yake haram ba. Ba dole ba ne. Saboda in ma ka tafi ‘ya'yanka ba za su yi ma abin da ya kamata ba. Na san mutumin da ya bar dukiya, ya bar fili, ya bar duk abin da ya kamata, cewa wannan a mai masallaci da shi yana jinya, amma masallacin da bai yi ba kenan. Mutum bai nemo kuɗin ya yi wa mahaifinsa ba, na mahaifin kuma da ya ce a yi masa ko ba za a yi masa ba. To wannan irin al'umma ce. Shi yasa za ga duk al'amuran mu sun rikici. Duk al'amuran mu sun rikice. Me dalili? Saboda kowa ba abin da yake so sai kuɗi. Kowa zai iya yin komai sai kuɗi. Yanzu wannan magana da ake ma wai arewa ta shiga matsala, ta shiga matsala, mu muka jefa yankinmu da kanmu a cikin matsala. Shugabanninmu za su iya yin komai in an ba su kuɗi su ƙyale a cutar da ku, wannan abu ne mai sauƙi a gurinsu. Abin da suke duba rayuwarsu da ta 'ya'yansu. Da a ce shugabanninmu sun tsere mana mutuncinmu kamar yadda muke a da, da ba shiga haka ba. To haka za ga su kansu mabiyan su ma da tasu. Yanzu wannan wahalar da ake sha, da za a zo zaɓe a fito da kuɗi, wannan mutumin mai lankwashashen hula sai kowa ƙara zaɓarsa. In dai da kuɗi, in dai da kuɗi mutane zuwa su zaɓe shi, sun samu kuɗi a yi cin dare ɗaya, daga bayan zaɓe kuma a zo a yi ta dakuwa. To wannan abin za a yi. Shi sa zaga komai namu ya lalace. Malamai ma musamman matasa, za ga yaro ba karatu ne ba, bai komai ba, amma kullum sai je ya tara littattafai kamar guda biyar a nan gefen, shi kuma ya tsaya a nan ya zagi wanda ya ga dama, ya ci mutuncin wanda ya ga dama, ya je ya karɓi kuɗin 'yan siyasa ya zo ya kare su. Shi sa za ga mutum a arewa a social media sai ga baya jin kunya ce zai kare wannan gwamnatin, sai ga baya jin kunya ce zai kare Tinubu, baya jin kunya sai zo ya kare. Kuma kuɗin da aka bashi wala yusmin wala yughni min ju, saboda fakiri ne, talauci ya mai kanta, sai ya ɗauka wani mugan kuɗi aka bashi. Irin wannan yaran fa a miliyan 1 suke rasa control, miliyan 1. Sai ga yaro kwata-kwata ya rasa control, ya zo yana ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan akan naira miliyan 1. Saboda yamma baya aiki, bai da sana'a, wannan ita ce sana'a, sadaka zai iya zagin uban kowa, zai iya cin mutuncin uban kowa. Da muka je Nijar muka yi kwana 3, mun samu zama da su. Wallahi abin da suke gaya mana suka ce, malam, irin bayananku ne ya samu gano cewa a Najeriya ba duk 'yan Najeriya ba ne suke kin mu. Na ce waɗannan wanda suke zagin ku, wanda suke zagin ku ba masu yin nasiha ba. Za ga wani babban malami ya zo ya yi nasiha, Professor Mansur ya yi nasiha, Professor Muhammad Sani Umar ya yi nasiha. Amma wannan masu zagin, na ce ba fa komai ba ne a Najeriya. Kawai 'yan tsaki ne suke zuwa na ɗan ba su 'yan kuɗaɗe su zo su ce za su yi abin da suke so su yi. Amma suka ce wallahi malam irin bayananku ne yasa suka ba mu kwanciyar hankali. Kuma muka yi kwana 3 muna musu wa'azi akan 'yan uwantaka. Duk wanda ya zo akan 'yan uwantaka zai da alaƙar musulmi da musulmi, da bai kamata a samu rigima tsakanin musulmi da musulmi ba. Malam Kabiru akan haka yi, Professor Mansur Isa Yelwa haka yi, haka Dr. Dokaji, haka Dr. Giyaɗe, haka ni.
Kafin mutum suka ce wallahi sun gamsu, sun gane wannan duk ba abin yi ba ne. Amma ka zo ka tsaya a Najeriya kana zage-zage, ba sa ji, kurame ne, ba sa jin abin da kake faɗa. Kuma abin da yasa kai ma kake faɗa dan garinku ne, ka je can ka faɗa mana. To da haka sai mun shiga taitayin mu ma mun yi abin da ya kamata. Wallahi idan kowa bai bayar da haɗin kai ba, wallahi wannan abubuwan suka ci gaba akwai damuwa. Ɗazu aka bugo mu wata jarida ta buga, wai Yarabawa suna yaɗa cewa Yarabawa miliyan 60 wai sun shirya tsaf za su ware. Isa suke son gina yankinsu, za su ware, suna ganin kamar mun zama musu liability. Kuma Allah ya sa su ware. Ba za a gane arewa akwai arziki ba sai waɗannan sun ware sun ƙyale mun ware. Arewa a raba ta gida biyu, nan wata ƙasa ce, nan ma ɓangaren a raba gida biyu, a ƙyale su, a ba mu shekara 10 ko shekara 20 a ga su waye za su fi waɗansu wadata. Allah mun gane? Allah shirya da mu. Don a kowanne daga cikin matasa ya ƙudiri niyyar cewa zai iya yin sa wajen ƴanto wannan yankin da addu'arka, da nagartarka, da ƙuri'arka. Ba magana bace ta zo a baka kuɗi ko a baka shinkafa ko a baka taliya, wannan ya wuce. In ka suke karɓi wannan kuɗin ko shinkafa ko taliya ko atamfa, za ka yi shekara da shekaru a cikin damuwa. In kai wasa yunwa sai ta kashe ka. Amma in ka daure ta ɗan wannan lokacin, komai ya wuce shi kenan. Allah shirya da mu. Wal kafanu aw thamanuhu min malil mayyit walau lam yakhluf ghayrahu, li hadithi Khabbab ibn al-Arat qala: هاجرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نلتمس وجه الله، فوقع أجرنا على الله، فمنا من مات ولم يأكل من أجره شيئا، فمنهم مصعب بن عمير، ومنا من أينعت له ثمرة فهو يهدبها، قتل يوم أحد فلم نجد ما نكفنه إلا بردة، إذا غطينا بها رأسه خرجت رجلاه، وإذا غطينا رجليه خرج رأسه، فأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نغطي رأسه وأن نجعل على رجليه من الإذخير. Wannan hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khabbab ibn al-Arat yake cewa mun yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naltamisu wajha Allah, muna neman yardar Allah, muna neman fuskar Allah. Me yasa ya ce fuskar Allah? Allah ya gani ya yarda da su ya ba su lada. Fa waqa ajruna ala Allah, sai ladanmu ya tabbata ga Allah, saboda sun yi hijira sun mutu akan hanya. Sai ce faminna man mat, daga cikin mu akwai wanda ya mutu lam ya'kul min ajrihi shay'a, bai ci komai daga ladan da za a bashi ba a gidan duniya, sai dai ya je lahira. Sai ce faminu, a cikin su akwai Mus'ab ibn Umayr, shine Mus'ab dan Umair. Wannan dan gata ne, mahaifiyarsa tana da kuɗi, amma ya haƙura ya zo yayi musulunci, mawadaci. Sai ce a wa minna man ayna'at lahu thamaratu, daga cikin mu akwai wanda ya samu mana ƴaƴan itaciyarsa suka nuna. Abin da yake nufi, tun a duniya bayan sun yi wacce gwagwarmayar ma a duniya ma sun ɗan samu wani abu, sun zo sun ɗan ji daɗin duniyar. Muna gane ha? Mana kayan nasu yayi har ya zo ma yana cira, shine fa huwa yahdibuha ay yashtaniha. Ma'ana yana misali ne kamar gashi ya shuka, gashi ta yi ƴaƴa, gashi hazo ya zo yana ɗiba. Muna gane ha? Nan ga waɗanda ba su samu komai ba, su ci komai ba, domin suna cikin gwagwarmayar sai suka mutu. To akwai wanda kuma gonarsu ta yi ƴaƴa har ma sun ɗebi ƴaƴan. Sai ce kutila yawmu uhudin falam najid ma nukaffinuhu illa burdatan. Mus'ab dan Umar ya mutu a ranar yaƙin Uhud, amma ba mu samu abin da za mu mai likafani ba sai wani dan mayafi. Idza gattaina biha ra'sa, in mun rufe kansa da wannan rigar ko wannan mayafin, kharajat rijla, ba bai ishe shi daga kasansa zuwa sama ba sai kafarsa ta fito.
Wa idza gattaina rijlaihi, idan muka ja muka rufe kafar, muna gane, kharaja ra'su, sai kansa kuma ya fito. Muna gane? Yanzu kaga kamar wannan littafin, kaga idan na zo nan na rufe, ai ga kan nan ya fito ko? Idan ka dawo kan nan haka rufe, ai kuma ga kafar ta fito. Ma'ana bai isa ba. Mutumin da yake dan gata, masu wadata, amma wannan ta same shi saboda addini, kuma ya gamsa kan ya same shi in ya je lahira shiga aljanna. Mai wannan yake so yana mana mu ringa haƙuri da yanayin da muka shiga ciki. Mu ringa haƙuri da yanayin da muka shiga ciki. Wallahi sai mun zo muna yin abun kanmu. Gashi ya tsaya yayi abun kansa har yayi shahada. Sai ka tsaya ka yi abun kanka, ka wadatu da iya abun da Allah ya baka. Duk wani ɗan siyasa da ka sani in ka bi, sai ɗan kaɗan daga cikinsu wallahi amfani za su yi da rayuwarka su gina kansu. To kai me isa ba za ka zo ka gina kanka ba? In kai malami ne, amfani za su yi da kai su gina kansu, kuma da ƙarshe su zuban ma mutunci. Sai in kaɗan daga cikinsu. Shi sa ba abin da ke taimakon matashi irin abu uku: karatun addini da karatun boko. Shine abu ɗaya a haɗe. Sai an ce karatu, ana nufin karatun addini da karatun boko. Abu na biyu da zai taimaka ma shine sana'a. In nace sana'a, ina nufin duk wani abu na halali da za ka yi ka ringa samun abin da za ka ci. To abu na uku da zai taimake ka shine kana'a. Abin da Allah ya baka ka wadatu da shi. Abin da Allah ya baka to ka wadatu da shi. In ba ka yi wannan ba, za ka je ka zama karen farautar wasu. Za ka zama karen farautar wasu. Kuma problem ɗin 'yan siyasa, bari in gaya masu, ba sirri a cikin lamarinsu. Kar ka taɓa ɗauka cewa wai in sun yi ma abu wai sirri ne. Wata rana muna zuwa sai ake ba mu labari. Wanda ya abin ya ba da labari ya ce, malam wane ba ga yana ta zagin mu ba, to motan miliyan 40 na bashi. Daga ƙarshe ne ma alfarma ta ce in an gan shi da ita to mutane za su dinga zargin ina ya samu. Yana son wannan bawan Allah da ya bashi mota, shi wannan ɗan siyasar da ya bashi mota, dan Allah ya rufa ya yarje mai ya je sai da ita ya amfani da kuɗinsa. Mota ce ta naira miliyan 40. Irin dai waɗannan yaran. To dan Allah me zaka je gurin Allah ka faɗa an baka kuɗi, ka zo ka kare ƙarya, ka ci mutuncin wanda yake faɗa gaskiya, me za ka ga Allah? Ba sirri, duk abin da aka yi sai an ce an yi kaza an yi kaza. Wallahi in banda hadisin man satara musliman satara hullah, akwai mutanen da na faɗo ɗansu maganganun a kansu sun sha mamaki, irin dai masu zage-zagen nan. To amma tunda Allah ya rufa ma mutum asiri, kai ma ka rufa masa, kai ma sai Allah ya rufa naka. Man satara musliman satara hullah. Ko da a duniya baka da irin wannan aibin, in ka je lahira sai Allah ya satarta ma naka laifukan sai ya saka aljanna. Amma kar ka ɗauka za ka yi mu'amala da wani ɗan siyasa in dai ba ta addini ba ce, wai ka ɗauka cewa wai sirri ne, wallahi sai ya faɗa. Wasu bayan Allah sun taɓa yin wata mu'amala a Abuja. Daga Ingila a ranar aka kira su aka ce ai kun je guri kaza an ba ku naira kaza. Labarin daga Abuja har ya je Ingila. Suna kawai ka tsaya kan daidai, kai abin da ya dace, Allah ya sa mu dace. Fa amarana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam an nughatti ra'sa. Sai manzo Allah ya ce tunda in kun rufe kan kafa na fita, in kun rufe kafa kai na fita, to ku rufe kan, a bar kafa ta zauna haka. Wa an naj'ala ala rijlaihi min al-idkhir, a kafarsa Musa wato ganyen ifkir. Aka ce wani ganye ne da yake da kanshi. To sai manzo Allah ya ce a sa shi kamar mu yanzu muke sa rai dore mu sa tafasa a tattoshe wani guri, sai aka ce a ɗebo wannan gayan a rufe mai kafarsa. Malam ya ce wal wajibu min al kafni thawbun yastur jami' al badani. Likafani da ake magana na wajibi ba na mustahabi ba, na wajibi shine kawai a samu tufa ko guda ɗaya ce ta rufe dukkan jikin mutum, shikenan. In an yi wannan likafani yayi. Fa in lam yujad illa thawbun qasirun la yakfi li jami'il badan ghatta ra'sa. Idan ba a samu tufafi isasshe ba wanda zai rufe duka jikin mutum, To a fara ta kai, a rufe kai, sai a rufe sauran abin da ya sawaka. Wa ja'ala ala rijlaihi min al-idkhir, sai a sanya wannan tsiro mai kanshi, sai a sa shi a gurin. Amma abin da malamai suke cewa shine a sa wani ganye haka, sai a rufe iya inda shi bai tufafin bai kai ba. Malam ya ce wa yustahabbu fil kafani umur. Waɗannan al'amuran an so a yi su game da likafani. Waɗannan al'amuran. Abu na farko, albayadu. Likafani ya zama fari mustahabbi ne. Ashe za a iya da wanda ba fari ba. Mana gane? Aka samu ɗan yalan shadda irin ta aran mace, ita ce a sauƙaƙi, sai a sa. Da mun gane? Amma dai abin da aka so shine zama fari. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ilbasu min thiyabikum albayad fa innaha khairu thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ringa sa fararen kaya. Ku ringa sa fararen tufafi. Ana son sa fararen tufafi. Fa innaha khairu thiyabikum, farar tufa ita ce mafi alkhairin tufafin kun ji annabi sallallahu alaihi. Sai ya ce wa kaffinu fiha mautakum, sannan ku ringa wa mamatan ku likafani da shi. Amma mu yanzu al'ada mun ɗauka likafani dole sai fari. An so ne in ya zama fari shine abin da aka fi so. Amma in bai zama fari ba, shi ma yayi. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud. Abu na biyu da aka so shine kaunuhu thalathata athwab, ya zama guda uku. An so ya zama guda uku. In an sa guda ɗaya shine wajibi, an gane? Amma an so ya zama mai uku. An so ya zama mai fari, fari guda uku, duk mustahabi ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuffina fi thalathati athwabin yamaniyatin bidin suhuliyya min kursuf laysa fiha qamisun wala imama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wannan hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, Aisha take cewa an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lifafa, likafani da tufafi guda uku, dukan su ƙirar yamaniyai, tufafi ne farare da aka yi su da saƙar auduga. Laisa fiha kamisun wala imama, babu riga a ciki, babu rawani. Kawai zannuwa ne guda uku aka nannaɗe shi a cikin su, ba riga ba kome rawani. Abu na uku, an yakuna ahduha thawba hibara idza tayassar. Akwai tufafi ƙirar hibar wanda ake yin shi fari ne amma yana da zane, yana da zane a jikin shi. Sai aka ce to an fi son a yi irin shi. Li hadithi Jabir radiyallahu anhu, saboda hadisin Jabir da ya ce idza tuwfiya ahadukum fawajada shay'an falyukaffin fi thawbi hibratin, cewa idan ɗayan ku ya rasu aka samu wani abu da za a mai likafani, to a mai likafani da tufafin hibra, wanda shi tufafi ne wanda yake mayafi ne wanda yake da zane-zane a jiki, fari ne amma to an fi so a yi da irin shi. Mun gane? Amma mu abin da muke sa shi ne fari, fari ne. Abu na gaba, as-salatu alal janaza, sallah akan jana'iza, kan gawa. Tunda an yi mata wanka, an mata likafani, dama abu huɗu ne, to yanzu an zo kan sallah. Malam ya ce as-salatu alal mayyit al-muslimi fardu kifayatin li amrihi sallallahu alaihi wasallam biha fi ahadith. Sallar gawa, sallah ga mamaci farilla ce amma ta kifaya. In an ce farillar kifaya, abin da ake nufi farilla guda biyu ce. Akwai fardu kifaya, akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Fardu ainin shine duk abin da wani ba zai ɗauke wani ba. Misali sallar magariba, duk masallacin nan sai suka yi sallar magariba ne, sai Malam Suleiman ya ce shi ba zai yi ba, yana zunubi ko bai da zunubi? To kaga farilla ce da wani bai ɗauke wani, kowa sai yayi a karan kansa. Da mun gane? Kowa sai yayi a karan kansa sannan ya kuɓuta a wajen Allah.
In an ce fardu kifaya, ana nufin abin da in wani yayi ya ɗauke wani. Misali, ita sallar jana'iza, da mutum zai mutu a nan unguwar, rabin mutanen unguwar sai su tsaya su mai sallah, su a wanke shi, a sa mai likafani, su mai sallah, amma rabi kuma ba zo ba. To a nan gurin waɗannan da suka yi sun ɗauke waɗannan zunubi. Domin in ba a ce haka ba, to in ya mutu a unguwar kenan kowa sai ya dawo daga inda yake, ya zo ya yi don kai saba ma Allah, ko ba haka ba? To wannan wani na ɗauke wani, saboda me? Farilla ce ta kifa'i wanda wani na iya isarwa da wani. Kamar limanci fardu kifaya ne. In an samu wanda suke limanci a unguwa ya wadatar. Ba za a zo a ce duk masallacin nan kowa sai ya zama limami ba. Ba za a faɗi wannan ba. Ba za a ce cikin masallacin nan kowa sai ya zama limami ba. Lala mun gane? To haka matsayin sallah mamaci take. Li amrihi sallallahu alaihi wasallam biha fi ahadith, saboda manzala sallama yayi umarni da ita a cikin hadisai. Minha hadithu Zaid ibn Khalid al-Juhani anna rajulan min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam tuwfiya yawm Khaybara, فذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: صلوا على صاحبكم. فتغيرت وجوه الناس لذلك، فقال: إن صاحبكم غل في سبيل الله، ففتشنا متاعه فوجدنا خزرا من خرج اليهود لا يساوي درهمين. Wannan hadisi na cikin Sunan Ibn Majah daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, ya ce anna rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam tuwfiya yawm Khaybara, wani mutum ya mutu a cikin mutanen Annabi sallallahu alaihi ranar yaƙin Khaybara. Fa dhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai aka ja ga Annabi sallama, wani fa ya rasu, mana na nufin Annabi ya zo ya mai sallah. Fa qala: sallu ala sahibikum. Yace a ku je ku yi wa mutumin ku sallah, amma ni ba zan bai sallah ba. Fa taghayyara wujuhun nas lidhalik, sai mutane duk suka bata rai, fuskar ta canja, ya haka, yana jagoran mu, shugaban mu, ba zai zo ya mai sallah ba. Faqala, sai Annabi ya ce ku kwantar da hankalinku, inna sahibakum ghalla fi sabilillah, mutuminku ya saci gayan ganima, ya saci kayan ganima wanda aka samu a jihadi. Wama kana linabiyyin an yaghul wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. To tunda ya saci wani abu na kayan ganima, fa fattashna mata'a, sai muka bincika kayansa, fa wajadna khazran min kharaj al-yahud, sai muka samu wani irin, wato ina irin abin da kulalan nan da ake sa a cikin jigida wanda mata suke sawa a kugun haka, to irin wannan abubuwan sai aka same su, su ya ɗauka daga cikin kayan Yahudawa, daga cikin a ganimar da aka samu a cikin Yahudawa. La yusawi dirhamain, wannan abun bai kai darajar dirhami biyu ba. To wannan shi yasa manzo Allah ba zai mai sallah ba, saboda ya ɗauki kayan ganima ba tare da an raba, ba tare da an mai izini ba. Wannan shine ja masa. Muna ma Allah ce baya kamata ga annabi ya gululi. Wannan shi kira gululi. Duk wanda ya gululi zai zo da shi ranar alkiyama a gaban kowa ya saci kayan ganima. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Muna gane ha? Malam ya ce wa yustathna min dhalika shakhsani fala tajibu as-salatu alaihima. Akwai mutane guda biyu waɗanda su kuma sallah gawa bata zama wajibi a kansu ba, sai an musu ba. Na farko shine at-tifl alladhi lam yablugh, yaron da bai balaga ba. Qalat Aisha radhiyallahu anha: mata Ibrahim ibn an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibn 18 shahran falam yusalli alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na cikin Sunan Abu Dawud, kuma hadisi ne hasan. Aisha take cewa Ibrahim dan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu yana dan wata 18, amma manzala bai mai sallah ba. Haka aka binne shi. Athani ash-shahid, mutum nabi shine shahidi. An Anas anna shuhada'a Uhud lam yughassalu wa dufinu fi dima'ihim wa lam yusalla alaihim. Wa lam yusalli alaihim.
Cewa shahidan Uhud ba yi musu wanka ba, binne su aka yi a cikin jininsu, walam yusalla alaihim, sannan ba yi musu sallah ba. Aka binne, ba a wanke su ba, aka binne su a cikin jinin su kuma ba a yi musu sallah ba, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud. Lakinna adama alwujubi la yanfi mashru'iyyat as-salati alaihima. Cewar ba wajibi ba ne ko bai nuna cewa ba za a yi musu ba. Ba wajibi ba ne, in an yi musu an kyauta, amma an ba yi musu ba, ba taɓa wajibi ba. Bari karanta mana hadisan guda biyu a gurguje. An Aisha ta qalat utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sabiyyin min sibyan al-ansar fa salla alaihi. An kawo manzon Allah wani yaro daga cikin yaran Madina, ya rasu, sai manzon Allah ya mai sallah. Kaga kenan zaka iya yi, amma dan ba a yi ba, ba a bar wajibi ba. Hadisi na ƙarshe shine an Shaddad ibn al-Had anna rajulan min al-a'rab jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa amana bihi wattaba'a thumma qala uhajiru ma'ak falabithu qalilan thumma nahdu fi qital al-adu فأتي به النبي صلى الله عليه وسلم يحمل جبته قد أصابه صحم ثم كفنه النبي صلى الله عليه وسلم في جبته ثم قدم فصلى عليه. أقول هنا magana akan shahidi ne. Hadisin Shaddad ibn al-Had ya ce wani mutum daga cikin mutanen ƙauye ya zo gurin manzo Allah sallama ya imani da shi, ya bi shi. Daga nan ya ce masa zan yi hijira tare da kai. Bayan sun zauna a tare, sai kuma ga jihadi ya zo, sai suka tafi zuwa ga wannan jihadi, suka miƙe suka tafi don yin jihadi. Jihadi, yaƙi na musulunci. To ana cikin wannan sai gashi an ɗauko shi, an ɗauko jubbarsa, rigarsa, an taho da ita gurin Annabi sallama, mashi ya same shi yayi shahada. Wani mashi ya same shi yayi shahada. To daga nan thumma kaffanahu annabi sallallahu alaihi wasallam fi jubbati, wannan rigar tasa jubba da ita manzala sallallahu masa me da ita ya masa likafan a cikin binne shi. Thumma qaddama, sannan ya gabato, fa salla alaihi, ya masa sallah. Me yake nuna? Ai da an ce shahidi ba wajibi ba ne ai masa, gashi kuma wannan shi manzala sallama ya masa. Da haka ba wajibi ba ne yi wa ƙaramin yaro sallah, ba wajibi ba ne yi wa shahidi sallah, amma an so a yi musu. In an yi musu an kyauta, in ba a yi musu ba, ba a yi laifi ba. To ina ganin a nan za mu takaita. Duk abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ya kuskure, Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.